يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawwa musulmi na wannan guri mai tarin albarka, babban masallaci da ke unguwar Kaduna Road, Ceceniya a garin Suleja, masallacin Alhaji Isa mai unguwa, haka ne? Alhaji Sale, na'am, to na yi kara kenan. Alhaji Sale mai unguwa, Allah ya kara mai lafiya. Mun taru a wannan guri a yau ranar Lahadi, a daren Lahadi, wanda yake 16 ga watan Al-Muharram, hijira na shekara 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan August, ga shi na wani tashar ruwa ko? Shekara ta 2022, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. Jama'a, a ɗan ƙara haƙuri kaɗan, za a ga an ɗan samu sauye-sauye. Da da farko mun ce za mu yi karatu daga magariba zuwa sallar isha, aka ɗan zo aka ɗan samu canje-canje, ga shi sai yanzu zan fara karatu. To amma alhamdulillah, Malam Abdulaziz ya gabatar da karatu mai fa'ida ƙwarai da gaske. Shi yasa ni ma zan yi abu a taƙaice insha Allah. Na ga yan uwa sun zo daga wurare daban-daban, har mutanen Gwagwa ma, duk da wannan ruwan da ake yanzu ina ganin isowar su, su ma da Umar. Allah ya sa sun zo lafiya kuma Allah ya mai da su gida lafiya. Ga yan uwa muna tare da su baki ɗaya, irin su Alhaji Ibrahim, su Shehu Zaman, muna tare da su a wannan wuri. Su babban yaya shi kuma Alhaji Ibrahim da dai sauran mutane su da jari na ko'ina, duka suna wannan guri mai tarin albarka. To ‘yan uwa, babu shakka taken wannan karatu ya gabata, wanda shi ne aka ce muhimmancin shari'a a zamantakewar mu ta yau. Tare da cewa mun san mutanen mu wayayyu ne, sun sani, to amma an ce ai kogi bai ƙi daɗi ba. ‘Yan tunatarwa ce, wani lokacin ko ka san abu, idan aka ƙara tunatar da kai sai ka ga an ƙara maka ƙarfin gwiwa. Domin shi da kanshi Alƙur'ani ya zo ya tunatar ne, shi yasa Allah ya kira shi da azzikir. A Suratul Hijri, sura ta 15, kan aya ta 9, Allah ya ce: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna." Mu muka saukar da Alƙur'ani, sannan mu ne masu bashi kariya. Azzikir a nan Alƙur'ani. To Allah ya kira shi da azzikir a matsayin tunatarwa. To shi yasa mu ma yau muke yin tunatarwa. Na farko, ita shari'a yana da kyau mu san cewa tana da asali a cikin Alƙur'ani mai girma. Shi yasa ita kalmar shari'a din ma da ake faɗa, ai daga ash-shari'a ne. Ita kuma ash-shari'a ko ka ce shir'a, kalma ce ta Larabci. Shi yasa mu kuma Hausawa mun saba mu ɗauki kalmar Larabci mu sarrafa ta mu mai ita cikin yarenmu. Kamar da su almakashi, almiƙasu ko albasa, adda da wasu abubuwa makamantan irin waɗannan suna nan. To shi yasa sai aka ce shari'a. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa mana wannan a cikin Suratul Shura, sura ta 42. Idan ka ji aya ta 13, Allah yake cewa: "Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi." Allah ne ya shar'anta muku addini. Abinda aka yi wa Annabi Nuhu wasiya da shi, da abinda muka yi wahayi zuwa gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ma wasayna bihi Ibrahim, an ba Ibrahim, wa Musa, an ba Musa, wa Isa, an ba Isa. Ashe addini ma yana da shari'a. To sannan wani zai ce a'a, to ai a nan an ce ne shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Shi yasa idan ka duba Alqur'ani mai girma, Allah ya kawo qawaid na ramuwa. Ba bar dan adam ya rayu haka kawai ba. Allah ya faɗa mana wannan a cikin Suratul Baqara, sura 2, aya ta 178. Yace: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, dhalika takhfifun min rabbikum wa rahmah, amma faman i'tada ba'da dhalika falahu 'adhabun alim." Ya ƙara muku da walakum fil qisasi haya. Kun ga kisasi na akwai rayuwa a ciki. Duk wanda ya san in ya kashe ka ba za a bar shi ba, Dan Allah zai kashe ka? A lokacin ba wai tsabar san ka yake ba, kai shi yake so, saboda ya tabbatar in ya taba ka ba za a bar shi ba. To shi yasa a cikin kisasi akwai rayuwa. Har Allah ya ɗauko ya ce al-hurru bil hurri, farko ya ce ayyuhal ladina kutiba alaykum al-qisasu bil qatl. Mun sa muku kisasi, ramuwa, a cikin al-qatla, waɗanda aka kashe. Sai ya ce al-hurru bil hurri, ɗa da ɗa, ɗa bai fi ɗa ba. Ɗan gidan wanda ya fi kowa talauci a garin nan ɗaya yake da ɗan gidan shugaban ƙasa a gurin Allah. Kuma a babin adalci a constitution ɗin Najeriya ɗaya ne, in ka zo ya bambanta wallahi a zalimi ne, amma ba a shari'ar musulunci ba ne ba, sannan kuma ba a shari'ar constitution na Najeriya ba ne ba. Shi ya ga dama ya fifita, la'alla saboda ƙarfin cin hanci da rashawa ko kuma raini ko wani abu mai kama da wannan. Wal abdi bil abdi, bawa da bawa, wal unsa bil unsa, haka nan mace da mace. To wani yana da yana tunani zai ce to an ce ɗa da ɗa, sannan an ce bawa da bawa, an ce mace da mace, to idan ɗa ya kashe bawa ba, ko bawa ya kashe ɗa, ko mace ta kashe namiji, ko namiji ya kashe mace, ka san ɗan adam da tambaya da sake-sake, yana da yana tunanin ya za a warware matsalar. Sai Allah ya ce saurara ka ji, sai ka tafi suratul Ma'ida, sura 5 aya 45, ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi. Ba warware maka can ba? Wal ayna bil ayni, wal anfa bil anfi, wal udhna bil udhni, wal sinna bis sinni, wal juruha qisas. Allah ya rubuta musu, ya wajabta a kansu cewa lallai rai da rai, nan ba magana alhuru bil huri ake ba, wancan din ne, ba wai kuma ta tashi ayat daga aiki ba ne, an maka warwara ne. Shi yasa aka cewa tafsirul Qur'ani bil Qur'an, an warware maka ne. Annan nafsa bin nafsi wal aini bil aini. Wani zai iya tsayawa ce to shikenan, yanzu sai aka yi annan nafsa bin nafsi da iya na ayat ta sai to shikenan, can da in na kashe za a kashe ni, to bari kawai kwaku ne mai ido. Sai Allah ya ce wal aini bil aini. To inda iya ido aka tsaya, wani sai ya ce to shikenan, bari mu sa mai yanci kawai. Sai Allah ya ce wal anfa bil anfi, dan kar a gutsire ma kunne, sai Allah ya ce wal udhna bil udhni. To wani zai ce to bari in nafta mai sara da adda, sai Allah ya ce wal juruha qisas. Yana ji maka ciwo, to a auna ciwon, an gane, a samu shi ma kawai a samu wani mara imani ya ta, ko kuma mai imani za a ce tunda da ramuwa ce. To shi sa haka shari'a take. Haka a babin kisa jama'a, Allah bai bar mu ba, ya mana bayani a cikin suratul Nisa'i, sura ta 4, idan ka je daidai kan aya ta 92, Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Bai kamata ga mumini ba a ce ya kashe wani mumini dan uwansa sai da kuskure. Kai ka san akwai wani abin da wallahi idan ka ga mutum yayi, kai da kanka zaka ce kai wani kuskure, saboda tsabar shaidar da kamai, da yadda ka gamsu da halayyarsa, da yadda ka san yana da mu'amala, ba ka zargin ko da ka ga wani abu ya faru, sai dai ka riƙa ji a ranka, kai da kanka zaka dinga shakka, kana wai wani ne haka, a ce a gaban ka yayi, kai kana gurin, wai wa ya gaya maka, kana ta mamaki. In abin ya tabbata, kai da kanka zaka ce kai, amma ku kuskure, ko ka ce sharrin shaitan ne, amma ba ko ne sharrin shaitan ba. Ka san tun ana sharrin shaitan a ko ana shaitan sharri, shi ba kawai sai wani abu mutum ya ta karkare abu da gangan, wallahi kawai sai ce sharrin shaitan ne. Amma za ka ga yadda za ku ji a kiyama, yana zuwa zai yi bayani. Tun ana cewa sharrin shaitan ne ana da har aka gano kai yanzu ana wa shaitan sharri. Allah ya ce wa man qatala mu'minan khata'an, wanda ya kashe mu'mini da gangan, a bisa kuskure ba da gangan ba, fa tahriru raqabatin mu'mina, to zai yanta wuyaye wanda take mu'mina. To yanzu wani an ce a yanta wuya, yana da yana tunanin to a ina zai samu wuya? Ina ake sai da wuya ba kai, ba gangan jiki, ba kafa, shi wuya kawai yake nema. To Allah ya faɗi haka ne saboda min babi zukirar ba'd wa iradatul kull, synthetical expression ne a literature. A faɗa maka wani ɓangare, amma ana nufin me? Ana nufin gaba ɗaya. Saboda me? Akwai babbar alaƙa tsakanin bawa da wuyansa da ake daure shi, sai a daure shi a dinga kamar yadda kake ɗauro rago. Kai ma da ka zo a zamanin, in ba Allah ya kiyaye ba, wallahi sai ka ɗauki kanka kawai kai ba wani ne. Wani kawai ka kalle shi ka ga bakin shi ɗaya, idanuwan shi biyu kamar naka, ga kan shi guda ɗaya, ga kunnuwan shi guda biyu, Yana magana yadda kuke magana, wata kila ma ka fi shi asali. Kawai shi ke nan, shi siyo kai. Haka kawai ba. Shi kuma shi da kansa shaida ne, shi ba haɗa kai ba. Sannan kuma yana so ka mutu, idan Allah ya ga dama ba za ka mutu ba. Amma me siyo kai, saboda haka kai bawan shi ne. Sai Allah ya ce wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Da diya wadda za a ba wa iyalansa sai dai idan shi ya sadakar. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun, idan ya zama daga cikin makiyanku ne amma shi mu'mini ne fa tahriru raqabatin mu'mina. Sai a yanta wuyaye wanda take mu'mina. Ka san wani lokacin zaka ga mutumin kirki, wallahi malam, ya fito kawai cikin mutanen banza. Yukhrijul hayya min al-mayyit kenan. Ka ga wani rantsantsan mutumin kirki, duk inda ake aikin kirki yana wurin, duk inda ake aikin banza baya wurin. Kai da kanka aka ce dan gidan wane ne, sai ka tsaya mamaki. Ka ce kuma shi ya haife shi, a ce a kai ba za ka ma ba ne, sai ma an gaya maka, ya ce ta Allah ya iko. Mamaki yake, wai aka samu dan wane ya kirki. To aikin Allah kenan. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, amma idan ya kasance tsakaninku da wasu mutane ne wanda tsakaninku da su akwai alƙawarin ba za ku yi juna ba, sannan shi kuma wannan mumini ne. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun wadiyatun musallamatun ila ahli wa tahriru raqabatin mu'mina. Sai ka ba da diyar, abu biyu ne nan ya hau kanka. Sannan kuma me? Ka yanta wato wuyaye wanda take mu'mina. To ka san har adadi ake wa diya. Yanzu aka ce miliyan 80 da nawa? Miliyan 83. To wani zai iya saka a gaba ya tambaye ka, ya ce to kawo mana adadin diya a Qur'ani. Ba haka ake ba? To shi al'amarin ai Allah ya bar ƙofa a buɗe. Duk abin da kaji an ce za a iya yafewa, kai za ka iya yafewa ba Allah ba, to kana da zaɓi. In dai wannan abin kai za ka iya yafe shi, ba wai Allah ko, to an baka zaɓi a wannan abin. Idan ba zaɓi, rufe ƙofa ake ruf. Yanzu idan mutum ya shirka, za ka iya yafe mai? Ba shi sa Allah ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi jannata ba? To za ka iya sa shi? Ba za ka iya sa shi ba. Amma babin diya za ka iya yafewa. Can aka ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. Nan aka ce wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Ashe ana iya sadakar da diya. To a nan zaunawa za ku yi ciniki. An gane? Wane nawa za a biya? Wataƙila wani ɗan jariri ne, ka ce miliyan 55. Ya ce duk kankan da suka ce yi. Ce an ƙara miliyan 70. Ku ta fama, wallahi in ka ga dama ko miliyan 500 ne ka karɓa. A biya jininsa ya ji jiki. Amma akwai wanda kai ka sai yanzu ka ce baka miliyan 80, ai kai ma ka san kawai faɗa kake. Wallahi miliyan 1 ma faɗa kake. To ita shari'a ba wasa ba ce. Yanzu wani daga an ce diya har miliyan 80, in ya kalli wanda ya kisan sai ya ce kai abin magana da kawai ai ne fito da ita. Shi yasa Allah ya bar ƙofa da dan kar ka rufe ƙofa. To shi yasa jama'a, lamarin addini yana da faɗi. Ba ka da yanda za ka yi ka rufe ƙofa tunda ba kai ka buɗe ba. To wani shi kuma yana nan yana mamaki. Ya ce to ai an ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimuna. To yanzu ya za ka yi ka je ka kai shari'a wurin? To bari ka ji. Shari'a ba ta yau bace. Ka koma cikin tarihin Annabi Yusuf. Allah ya faɗa mana wannan a suratul Yusuf, sura 12. Ka je dai aya ta 25. Da wannan kadiyya take faruwa tsakanin Annabi Yusuf da wannan matar, mai Allah ya ce wastabaqal baba wa qad qamisahu min duburi wa alfa ya sayyida hada bab. Sun yi rige-rige zuwa ga ƙofa ne bayan abin ya faru. Sai rigarsa take ce ta baya, sai suka samu mijinta yana nan a bakin ƙofa. Da yake ta iya sharri, ba da kasa akwai wanda yake sharri. Na taɓa jin wani wallahi ya ce kai, ya ce ban san da ba ne da gane su ai in dai sharri ne, ni ɗin nan da kake gani. Wai shi ya kware. Eh, ya kware sosai. Shi da kansa yake faɗa. Idan ka zo ka ce wani ya ce kaza, ko labari ka ce ya bayar, kawai sai a fashe da dariya. Saboda an tabbata shi da abin da kawai ɗan zango ne. Ya zauna ya shirya, ya kitsa sharri, ya kitsa sharri ma ya fito da jin daɗi yana wallahi na kulla. Na kulla. Za ka ware. Wallahi za ka ware. Za ka ware shi. To da aka je da ta rasa yadda za ta yi malam, ta ɓaci. Ka ji wata siga malam ta magana. Sai ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an.
Sai ta yanke hukunci ce illa an yusjana aw azabun alim. Ta ce wai yanzu menene sakamakon wanda ya fi iyalinka da mummunan abu? Kaga sai da ta jingina mai iyalinka, ka sai idan matarka tana so ta hada ka da wata ce ni matarka ya kalle ne ce mun kaza, sai ka ce kai ni zai wa haka? Eh, ba da kawai sai ka ji zaka je ku da ku bi ahalika ka ɗin nan ma da suka shage aka ce su'an illa an yusjana, ta ce kai ko dai a sa shi a kurkuku au azabu da alim, ko ai ta gana mai azaba mai radadi har ya rasa inda zai saka shi. Kaga ta yanke hukunci, shi yanzu sai zartarwa kawai. In aka yi dace dama mutum ta ce kaga ka shiga uku ka lalace. Ka sa akwai Hausa sun ce ma akwai wani mashi sunan shi mijin ta ce. Shi kuma wani malamin ya ce wallahi duk inda ya ga mijin ta ce sai ya je sun gaisa saboda ya san mutumin kirki ne. Eh, ya ce akwai wani mutumin kirki, ai ba mai saurin kai ba ne, daga an ce za ka yi aiki ake so. To amma da yake Annabi Yusuf ba gadagiri ba ne, ba jahili ba ne, ya san abin da yake yi, bai yi shiru ba sai ya ce kala iya rawar ni Allah, sai ya ce ita ce.
Gaskiya ne gaban shi.
Ka gane ba kai ba yanzu ba da za ka yi ta muzurai an kai ka kara kuma ka san kai da gaskiya ba, amma a yi ta shawara ma da kana to ai abin ne. Ana wane kana ba da gaskiya a lamarin nan, ka tashi ka je kai bayani, in ya kamata ka ɗau lauya, in ya kamata a zo da shaidu, yana kai malam ai abin ne ba kai baka san kan abin ba ne. Yace kana iya rawar ni an nafsi. Da abin ya tashi malam, wa shahida shahidun min ahliha, sai aka kira waɗanda suke mahalarta daga cikin ɓangaren ahliha mai kenan. Wasu suka ce matar, wasu suka ce a shari'a ake nufi. Idan ya tabbata shari'a ne, wanda suka san shari'a kaga an samu lauyoyi kenan. In kana qamisu qudda min duburin min qubulin fasaraka huwa min al-kadhibi. Suka ce idan rigarsa ta yage ta gaba to ta yi gaskiya, shi ko mai ƙarya ne. Ka san daga yadda ake tafiyar da strategy na hukunci, ko ka gane mara gaskiya kan kai saurin bayan rashin gaskiya. Me yasa ba su fara da baya ba? Ai a baya rigar ta yage. Da sai a ce yanzu to ba ta sarki ake gare ta rage ba. Amma sai aka fara da in kana gami su kudda min kubulin fasadaqat, aka gaskata ta, wa huwa min as-sadiq wa huwa min al-kadhibin. Sai suka dawo in kana kamisu kudda min duburin to fa kaza ba. Ai da za ma ta gaskiya ko? Da za ka ta. Wa huwa min as-sadiqina, shi kuma yana da gaskiya. Falan ma ra aka so ya ga gani. Kudda min duburin kawai kana inda kuma kai kuma sai yanke hukunci. To yanzu wani abin idan ka ce ba halal ba ne, to da annabin Allah Yusuf aka yi. Kuma a baya baka manta ba Allah ya ce kazalika nasrifa anhu su'a wal fasha. Idan as-su'u ne ko al fasha, me yasa aka yi da Annabi Yusuf?
Gaskiya ne.
Eh? Shari'a ce aka yi. Ga ahliha, ga mai shari'a, ga shiga ta. To kaji malam ya kara ce lokacin ba musulmai ba ne ba. Ka san ba tarihi sun rubuta suka ce ba musulmi ba ne ba, har da sunansa duk suka kawo. To kuma zai iya zama haka. Wallahi malam zai zama. To kaga da aka yi wannan gaba ɗaya ce inna kai da kunna azim, sai koma yana ba shi haƙuri. Ya ce Yusufu a'rid an hada. Dan Allah da ya ji tsoro ya shiru ya ce kai matan sarki ce. Kai ba za su gane ba. Kai zai yiwu? Za a ba shi haƙuri? Ita kuma aka juya ana ce mata wata gadiri ne zambiki. To ka ji a inda aka samu saɓani, wasu suka ce musulmai ne, wasu suka ce ba musulmi ba ne. Tunda in dai har ba musulmai ne ya aka yi ce mata wata gadiri zambiki take istighfar. To a nan ne aka yi tabar da wuri. Innaki kunti min al-kafirin. Lalle ke kin kasance daga cikin masu laifi, masu ganganci. Kin taka ganganci. Kai da abin ya kai ya kawo kawai sai kowa ya gane, kawai aka kuma wa kana so fil Madina sibra ati da azim da rajul mara Allah har mata sun gane kawai ma da sun gano ba ta da gaskiya. Inda ya shiru ba za su gane. To wallahi malam in ta kai in ta yi daren kure ko har makiyinka sai ya faɗi gaskiyarka. Ya sha faruwa a ce ai shi da kake gani wallahi mutumin kirki ne, ba shi da matsala, yana yin abin da ya kamata, baya kaza, sai an gama ce matsalarsa ɗaya ce shi mafi Qur'ani. To kai ka ɗauka wannan matsala ne, to an riƙe matsalar. In dai matsala ce ba za a bari ba, shi ya ɗauka matsala ce.
To shi kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsara mana komai. Ɗazu ma da ya gama kawo mana ayar da take bayani. Wanda ita ma muna nan tafa kanta. Jama'a, dalilin da ya sa muke so mu wayar da kan al'umma kan wannan lamari, wato akwai abubuwa da suke faruwa a wurare daban-daban. Akwai waɗanda na sani a Kano a kwanakin baya aka kama su aka yi musu sharri kawai suna wa'azi, wani ya tumbatsa kawai ya zo ce sun zagi annabi. A'a, sun zagi annabi, aka ce wallahi sun zagi annabi. Aka tattara su malam kawai aka je aka gargare su. Suna nan malam aka rasa yadda za a yi, ana na ana tunani, to yanzu ya za a yi a gaya wa ne? In an gaya wa ne ya ce kai an kai su wai ai ne ce kai ba ruwana. Yanzu gaba alƙali za a je sai ya ce to zan yi wata yin tafiya, in ya so ina zan neme ku. Kaga ba za a je ba kenan. A ƙarshe malam aka samu wani mayaudarin lauya aka ɗauko, aka haɗa wancan ne suka ɗauko. Da ya zo malam kawai sai aka zo ana so a lallabe su. Ka san lauya haka yake, yana kai ya aka yi haka ga kada hankalinka. Ce ai kai ba a haka. To yanzu ka san yadda za a yi, ki ka gani ina son ka, saboda kai musulmi ne, ni ma musulmi ne. Ya ce ka san yadda za a yi, ka ce, ya ce yanzu ana zuwa aka ce kun zagi annabi, to kawai yadda za ku ce eh, saboda in ba haka kuka faɗa ba za ka ce ku za su. Ya ce idan kuka faɗa haka, ni kuma na san yadda zan na lalata magana. To kun ga lauya ne, na san shari'a ne, kar ku saurari kowa, duk wanda za su ba ku shawara ba su san kan shari'a ba. Kaga an rufe ƙofa malam. Shi kenan kawai malam aka zo aka zauna. Alƙali ya fito an je shari'a. Aka zo aka zauna sai aka ce to ku su wani su ne ake ƙarar su sun zagi annabi. Sun zagi annabi aka ce eh. Aka ce ku yanzu da gaske ne kun zagi annabi? Suka ce eh. Kun fa zagi annabi? Suka ce eh, mun san zage shi. Wallahi kawai alƙalin da ya tumba da ya ce to shekara 100 100 a gidan yaro, ku je an ɗaure. Ku je an ɗaure shekara 100 100. Daga nan za su ƙara ganin lauya? Kai sai an gaya maka ba? Za su ƙara ganin shi? Da ya fita ya wuce malam kawai shi kenan yana ina to ya ce amsa amsa yana ina. A ina za su gan shi? Aka rubu abu za ka zo aka gaya wa malam. Malam Idris Rijiyar Zaki. Shugaban mabiya Qur'ani na jihar Kano. Ka san shi malam in dai gwagwarmaya ce. Wallahi malam kamar a tsakiyar kansa ake sukuwar Kano. Duk yadda ake juyawa kuma yana nan yana fiye da kowa. A juya nan, a juya nan, a juya nan. A ƙarshe sai da abin ya kai alƙali ya gaba mafita. Ya ce a zo a yi rantsuwa. Kun ku ɗauki Ƙur'ani. In kun zagi annabi, fushin Allah ya tabbata a kanku, ku ku rantse. Ka san kuma ana rantsuwa dama me yake? An kori shari'a. Daga an yi rantsuwa shi kenan. To wallahi malam haka suka koma gida shekara 100 da ta koma wata 3. Da ƙyar da suka goshi. To jama'a mu waye, in dai baka yarda da mutum ba, wallahi kar ka yarda wani abu ya faru ya zo ya yaudare ka. In ba haka ba za a samu matsala. Kuma wani lokacin ka sa hankali da kyau, har da ɗan uwanka, shi kuma ɗan uwan naka baƙin ka yake ba san ka yake, shi ma yawo aka bai da hankali ya gamsu, yake matsa ba ka yi. Wani lokacin yayin da ne ya ce to ka ansa ba, tun da ya ce in aka amsa zai yi kaza, yayin ka ba ko ƙaninka wallahi kuma san ka yake, shi ya ɗauka da gaske ne mafita ce. Yanzu lokacin da na zo har na karatu a nan, wancan zuwan da ne muka wuce Kano, malam kawai sai muka je muka samu wasu a Kibiya, su ma an ce sun zagi annabi, kawai an tattara an je an kai su fadar hakimi. Ana da ana cewa za su gane kuransu, za su gane kuransu, ai da mu suke, wanda ya ci tuwo da mu ai miya ya sha, za su gane kuransu. Shikenan aka je malam ga hakimi zaune, ɗan Ado Bayero ne na cikinsa. Ga ciyaman, an turo wakili daga SS, an kira DPO, an kira wane, ga sarkin malamai, shugaban limamai, wane ne malam, an cika zankan. Malam muka tashi muka tafi. Aka je aka shiga, ina sarkin malamai, ga sarkin malamai. A hada sarkin malamai to alhamdulillah.
Ina shugaban limamai da shugaban limamai. Wallahi malam, da aka fara maganar nan sai da suka raina kansu. Muka ce ai mu ana cewa sun zagi annabawa, mu da jikin mu tashi. Saboda zagin annabi ai kazanta ne. Saboda haka yanzu mu tun da wannan zamani ne na recording, recording muke nema. In dai aka kawo inda suka zagi annabi, wallahi mun hutar da kowa, mu da kanmu za mu hutar su. Za a kawo gurin? Zai gani? Dama ba sharri ba ne ba? Kuma abin kamar yadda malam yake fara, ɗaukar doka a hannu illa ne. Duk wanda ya ce zai ɗauki doka a hannu, ƙarshe yana shiga uku ne. Annabi Yusuf a gurin nan da aka zo kai a ƙarshe har kurkuku ya shiga ba, da kansa yake rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Da farko yadda aka zo ta shari'a aikin banza ce, zai ɗauki doka a hannu, abin zai daɗi haka? Yanzu idan ka tsallaka a cikin sura Yusuf din, sura 12, ka tsallaka aya ta 77. Ƴan uwansa ne fa suka zo gaban shi lokacin an jefa shi rijiya, sun sa shi a rijiya, ya fito, an kai shi, an mai sharri, ya shiga kurkuku, ya fito, ya samu mukami, suka zo har gabansa suka ce in ya sari faqad saraka kullahu min qablu. Amma me ya faru? Fa asarra Yusuf fi nafsihi wa lam yubdi lahu. Suka ce in dai yayi sata, to akwai dan uwansa ya taba yin sata tuntuni. Yanzu a wani lokacin da ya ga ba sai tsinke su da bani bai ce mutanen banza har yanzu ba ku ƙyale ni ba, yanzu a kama su. A je a zaure za a yi musu bulala, sai jikinsu ya gaya musu, sai to ku ba ku sani ne Yusuf ba. Amma sai ce qala antum sharrun makana wallahu a'lamu bima tasifun. Sai kuma suka kama roƙon shi bayan sun mai sharri ba. Qalu ya ayyuhal azizu inna lahu aban shaykhan kabiran fa khudh ahadana makanahu inna lanaraka minal muhsinin. Wai yanzu yake wa'azi. Suka ce yana da babansa tsoho ne, ya girma, ka kama ɗaya a bakacinsa mana, muna ganin kai mai kyautatawa ne, kai mutumin kirki ne, za ka yi abin da ya dace. Amma me ya ce musu? Qala ma'azallahi an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu. Yace Allah ya tsare, Allah ya kiyaye ni dai ba wanda zan kama sai wanda na samu kayan a gurinsa. Amma su ma ka duba yawan su, ƴan uwansa ne, ka duba girman su, ƴaƴan annabin Allah ne, amma sun ɗauki doka a hannu? Eh? A ƙarshe mai suka yi? Babban ma tsayawa ya ce wa kallon nasa irji'u ila abikum fa qulu ya abana inna ibnaka saraka wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Da aka je aka gaya wa annabi Yaquba, annabin Allah ne, bai ce ni annabin Allah za a yi wulakanci ku tashi in je in kwato ɗana. Bakin ciki ya rasa ido, amma ya zauna ya ce a je zuwa. Dan Allah jama'a, a ƙarshe magana ta warware ko ba ta warware ba? To shi yasa dole sai mun gane wannan. Na farko, matakin shari'a mataki ne mai kyau ƙwarai da gaske. Idan ka ce ai ba shari'ar Allah ba ce ba, saboda haka kai ba za ka kai ba, za ka zauna ne ka yi abin da ka ga dama. To jama'a, ba haka al'amari yake ba. Shi Allah Ubangiji subhanahu wata'ala shi ne yake ba da mulki, ba kai ba. Allah ya fara mana wannan a suratul Ali Imran, sura 3, aya ta 26. Allah ya ce qul illahumma malikal mulki. Ka fara musu Allah shine mamallakin mulki, tutil mulka man tasha, Allah kai yake ba da mulki ga wanda ya so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, ka fizge mulkin ka cire daga wanda ka so. Wa tu'izzu man tasha, ka girmama wanda ka so. Wa tudhillu man tasha, ka kaskantar da wanda ka so. Bi yadikal khair, hannunka nan alkhairi yake. Innaka ala kulli shay'in qadir. To sai Allah ya zaɓi wani sai ya bashi, sai ka ce wallahi ba isa ba. Kai mutumin kirki kake so ya hau, to Allah ba yanzu ya ne ya ɗora shi ba, ya za ka yi? Kuma idan ka fahimci yadda constitution din Najeriya ne ko, wallahi ba ya fara da kowa. An san dai ba za a ce tsarin shari'ar musulunci ba ne, amma maganar ya ware wani ya ce a danna wane, a kyala wane ko, kaf constitution from beginning to end you can't find this place. There is no, ba za ka iya samu ba. Inda constitution din Najeriya ya ce a danna wani, a kyala wani, kai wallahi ko karen gidan ku kake bauta ko takalminka, ko ka ce ba ka da addini ko ba inda aka ce a ci zarafinka. There is freedom of worship, there is freedom of speech, there is freedom of expression in Nigerian constitution. Akwai inda aka baka dama ka bayyana abin da yake ranka. Akwai inda aka baka dama ka yi addininka. Akwai inda aka baka dama kawai abin da ba a so shine blasphemy. Blasphemy is prohibited.
Wannan shi haramun ne. Ba za ka zauna kawai kuma a ayar Qur'ani ma haramun ne. Ba ga shi ne wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi. Ba za ka zauna kawai ka ga dama ka ce to bari in tuno wannan wa yake bautawa, a ce wanda ya ce to kaza kaza shi, sannan ka ce a zauna lafiya. Akwai provocation, yadda za ka fusa da mutum ya fita daga hayyacinsa, wasu abubuwan iya ba za a zarge shi ba. To shi yasa wannan kotun nan za ka kai, saboda kai ba Allah kai ba ba. Idan kuma ka ce dole sai Allah ya ba wannan kake so sannan kai za ka kai wannan abun ba annabcin manzon Allah da aka turo. Idan ka je suratul Zukhruf, sura ta 43, idan ka je daidai kan aya tun daga aya ta 31, wa qala allazina kafaru laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me Allah ya ce? A wani kasu na rahmatar rabbika. Kafirai suka ce wai me yasa ba a samu wani dan babban gida a cikin alƙaryar nan a bashi Allah sallallahu alaihi za a zo a turo mana wannan? Ka sa akwai dan wulakanci, shi wani dan wulakanci ne ko me za ku da shi sai ya ba wulakanci. Sai an zo an zauna ana abun arziki kawai malam ya tutsu ya tatsiya, a ce kai ne wane, ce wannan din wai shi ya raina ka, ya za a ce kai ne? Sai Allah ya ce to a hum yaqsimuna rahmat rabbik, wai shin su suke kasa rahmar Ubangiji da su ne masu rabin ne? Istifhami ne amma inkari. Hunaka insha'u talabi wasigatu al-istifham ghayra annahu kharaja min ma'anahu al-haqiqi ila ma'anan akhar majaz wa huwa al-inkar. Haka malaman balaga suka ce, magana ake ta inkari, kamar kai ne yanzu ne maka wulakanci ko kuma ya bai san kai ba ne, ka zo ka tashi kana kai yanzu wani ni za ka yi wannan, ai ba tambaye shi kake ba ka amsa ba, kawai kana girma bai abin da ya riƙa, wallahi wallahi ba kai ba ka so in kai ba. To shine Allah ya ce abu ne kasu na rahmat, wai su ne ma suke raba rahmat ubangijin naka? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu ne muka karkasa tsakanin su da rayuwarsu a nan duniya. Wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajatin, muka ɗaukaka sashin ku zama ya fi sashi daraja. Ka haifi ɗa ya zama shugaban ƙasa, kai kuma ko gaskiya baka taɓa yi ba, ko mai anguwa baka taɓa yi ba, ya zama shugaban ƙasa. Ka haife shi ya zama gwamna, ka haife shi ya zama ya fi kowa kuɗi a garin nan. Ya taso gidan ma da ana ce bare da kyar, ka fi shi wayo, ka fi shi shekaru, ka fi shi hikima, ka fi shi komai. Kai da kanka za ka zama kana kai a ɗan manzan yaron nan ai kuɗi yake samu. Kana gani yanzu duk wayenka kafin a haife shi ma ka kusa shekara 30 a kasuwa. Amma yanzu za ka ce ka fito da 30,000 ana kan aiki duk shekara 1,000. Amma ga wani yaro an haife shi nan nan kawai ya je samu kuɗi, ka kara ne garin nan kawai ka je kusa ka zo Najeriya, ka tashi ka je kai ne Maiduguri, kai ne ina ne, ka san kilomita nawa tsakanin Lagos da Ibadan, ka san kaza wani sa ƙara bin hanya. Amma Allah bai gara ma sai kai ne mai kawai muna zuwa da za a ya fasa ya ba wani. To ba a fara da hukuncin Allah. Idan Allah zai yi abu, ko da kai ba haka kake so ba, yana da abin da yake nufi. Allah fa da ya kawo duniyar nan sai ya ce zai jarabce mu. To kai zaka gaya wa Allah irin jarabtar da kake so ya maka? Ka sani ko a cikin jarabtar ne ma ya ki yadda a yi shari'ar musulunci a ƙasar dan ya ga kai za ka yi aikin? Ko za ka jira dole sai an yi shari'ar musulunci haka mutu ba kai ba? Ka ji Allah ya ce kai ya kai baka kaza ba, ka ce Allah ya ka san ba shari'ar musulunci ake a ƙasar nan ba, wani ne zuwa da ne suka rabu. Daga yadda abin zai kasance. Malam, hukunci Allah ke ba mutum. Kar ka manta a kisar Annabi Dawud. Idan ka je suratu Dawud, sura 38, ka je da kan aya ta 21. Allah yake ba da labari, ya ce wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru mihraba. Wai shin ya zo maka labarin masu jayayya lokacin da suka hauro katangar ɗakin bauta? Kawai sai ga su malam sun duduro ta sama. Kawai kai ne yanzu kana zaune a cikin ɗakin kamar da kaga wani kumburshin kano kawai ya zo ya ce kai tashi. Kamar da shi kuma wannan bai kawo shi. Ka gan shi malam baki gire da kan zurai mutumin banza kawai. Malam ya zo shigo gidanka tsakar dare ba wanda ya sani. To Annabi Dawuda suna shigowa, iz dakalu ala Dawuda fa fazi'a minhum, suna shiga sai tsorata. Kawai sai razana. Kanu za ta sai suka ce tabbata tsoro. Khasmani baga ba'duna ala ba'd. Masu jayayya ne guda biyu sashi kan sashi.
Fahkum bainana bil haqq. Annabin Allah ne fa, amma ka abin da suka gane kai hukunci tsakaninmu da gaskiya, wala tushrik, kar ka keta haji, kar ka keta da iyaka. A wannan lokacin hukunci, an gane, ba kai ba ne abin yake hannunka, shi kuma duk abin da baya hannunka to ba ka da abin da kake iyawa a kai. Suka ce ba kun bayyana bil haqqi wala tushrik wa hadina ila sawa'i sirat, ka shirye da mu zuwa ga hanya ta daidai. Ya nuna ya ce inna hadha akhi, wannan dan uwana ne, lahu 99 na'jatan wa li na'jatun wahida, yana da tumaki guda 99, ɗari ba ɗaya, ni kuma ina da tinkiya guda ɗaya. Fa kana aka ya sai ce da mu sai mun tabbata cika zama ɗari wa azali fil kitab, gashi ya buwaye ni a cikin magana da ƙarfi. Ka san akwai wanda iya saka gaba malam har gaba kake tare da shi, shi ana haɗuwa zai tada wata magana duk yadda zaka yi ba zai shiru wallahi. Cewa da magana na abada ta ce ai baka sani ba akwai kaza, cewa da dan Allah ya ce kai Allah baka so a baka labarin ka tsaya, ai za a yi kaza a guri kaza an yi kaza, yanzu na biyo maka ne ko me kake dan a girman Annabi Muhammad ka bari kaza ko zai tafi da kai malam. Ana tafiya nan kafa shi kuma da baka labarin bai dawo ba. Fakala aka duniya wa anzali bil kitab, Annabi Dauda yana buɗe baki, kana da kanza da maka su'ali na ajilka ila ni ajli, ya ce ya zalunce ka tambayar tinkiyar ka ne zuwa tashi. Yace wa inna kaseeran min al-khulafa'i, da yawa daga cikin abokan mu'amala da ya baki ba'dhum ala ba'd lil ladina amanu wa amilus salihat, suna zalunci sashi bisa sashi, sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, wa qalilun ma hum, amma akwai yadda daga cikin su. Wa zanna Dawudu anna ma fatannahu, lokacin Annabi Dawud sai ya tabbatar jarraba shi aka yi, fastaghfara rabbahu, sai ne gafarar ubangijinsa, wa karra zaki abu ala, ya faɗi yana mai ruku ya mai da al'amarinsa ga Allah. Yanzu da ya nemi gafara, wanda aka yi wa shari'an ne suka nemi gafara ko shi? Yanzu idan ka je ka kai shari'a ba ta Allah ba ce aka zalunce ka, kai ke da laifi ko wanda ya yi? To ina ruwanka? Ina ruwanka? Can baya idan muka koma kaɗan inda muka ɗauko wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafs, inda ya ce fa man tasaddaqa bihi fa huwa kafaratun la wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika hum zalimun. Sai ce wa kafana ala asarihim bi Isa ibn Maryama musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Kaza da wannan da kuma wancan ya ce mu muka saukar maka da littafi da gaskiya, yana gaskata abin da suka gabace shi ne, wa muhaiminan alai, sannan kuma yana rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Is a criterion aw babu inda alqur'ani ne shi ne criterion, ya rabe ma ƙarya, ya rabe ma gaskiya. Duk littafin da aka ɗauko ba za ka shi haɗe yake ba da ƙarya da gaskiya ba da za ya rabe. Qur'ani ne kadai Allah ya ƙara faɗa mana wannan a cikin suratul Baqara, sura 2 aya 185. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Al-furqan ne Allah ya ƙara faɗa mana a suratul Furqan, sai ya saukar da sura guda ya sa mata suratul Furqan, sura 25 sai daga ayar farko, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Al-Qur'ani kadai yake yi wannan aiki a duniya. Duk wanda kaga wallahi ta faɗa mana ko ka gane ko zai maka ne sai ce to ka waye. To jama'a, a wannan guri ka duba ka gani, shi yasa abin da muke so mu gaya maka, ya ce li kullin da Allah minkum shari'atan wa minhaja, dukkan ku Allah ya sanya muku shari'a, ya sanya muku manhaja, ya sanya muku tsari. In dai tsari ne ma da sai alqur'ani, kuma sai mabiyin alqur'ani. Su da kansu za su ba da shaida kai mutumin kirki. Kai yanzu Allah dinan wiwi na ka sani a unguwarku, ina mabiyin qur'ani guda ɗaya a cikin su? Gidan giya nawa ka san an gina, ina mabiyin qur'ani guda ɗaya? Gidan karuwai nawa ka sani? Wani mabiyin qur'ani ka taɓa gani ya gina gida ya ce ni iya karuwai zan sa? Gidan gala nawa ne a garin nan? Akwai mabiyin qur'ani guda ɗaya? Yanzu an taɓa kawo mabiyin qur'ani aka ce yayi wata giya ne ko kira kama shi? Iya wannan ba sai wani ba ne ba. Allah ya ce fa kun bayyana bima anzalallah, kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar, wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi sarrasu amma ja'aka min al-haqq, over what has come to you from the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, directly from the Almighty God.
Ya kawo maka ne daga Allah, shi ma ba shi ya kirkira ba. He is not the one that has created it. Ba shi kirkire shi ba, an ba shi sako ne. He is a messenger. To a wani lokacin da aka ce fahkum bainahum, da wanda za a yi hukunci aka ce ya yi hukunci ko da wanda zai yi hukunci? Da wanda zai yi hukunci ko? To kai sai ya ƙi, kai kuma ka kai, shi kuma an ce idan Allah bai yi ba, kai kuma an ce ka kai ka kai, dan waye ne fi tsakanin kai da shi? Wa man lam yahkum bima anzala Allah, tan haka shi a bai ulaika hum zalimun. Wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, shi a zalimi ne. Kai kake hukuncin ko yi ma ake? Lam yahkum da wa ake? A'a. Da shi ake. Ba a ce wa man lam yuhakkim ba, inda a ce wa man lam yuhakkim to da kai ake. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka, sai sun nemi hukuncinka. Neman hukunci daban, yin hukunci daban. Hakama ya hukumu, hakama yuhakkimu, wannan daban. To kai fa ba neman hukuncin kai, wato kai ka nemi hukuncin ne a maka, kai kuma a zuciyarka inda son samu da ne a yi Qur'ani sai aka yi, laifin waye? Ba laifin ka ba ne. Shi yasa sau da dama mutane sai su riƙa ganin kamar ba mu da gani. Kai kullum an firgita ka, an gaya maka yan hukuma tana jin haushin ka. Shi kenan ka muka da shi. Daga an ce ga yan sanda na Allah Allah kake su ce. Kai ba gina wuri ba, kai ba mashayin ƙwaya ba, kai ba ɓarawo ba, kai ba da fara kake ba. Kuma an buɗe gurin nan ne ba su da kansu suka ce ɗan sanda abokin kowa. Ba haka suka ce ba? To kai ba kowa ba ne, wa ya gaya maka shi ba abokin ka ba ne ba? Shi yasa jama'a dole sai muna kula. Kar ka sarayar da haƙƙinka ga wanda yake shi da kansa ya san shi a zalimi ne. Kawai wani mutum ya zo ce kai ba za ka yi addinin ka ba. To ina freedom of worship ɗin da yake constitution na Najeriya? Ka duba chapter 4, constitution, Nigerian constitution. Idan ka je chapter 4, ka duba section 38, me suke faɗi a ciki? Every person shall be entitled to freedom of thought. Kana da yancin ka yi tunani. Conscience and religion, including freedom to church. Tsallaka kuma section 39. Shi ma kuma yana magana ne akan wannan. Shi kuma freedom of expression ne yake magana akai. Every person shall be entitled to freedom of expression. Kana da damar ka faɗa abin da kake fahimtar wannan abin daidai ne. Kana da damar ka ƙalubalanci abin da kake ganin wannan abin ba daidai ba ne ba. Babu wanda zai ce maka dan me. Kawai kai ka ce baka yarda da kowane littafi ba, da iya Qur'ani zaka addini, wani yana ta shiga yana ba yana kumbura yana ba shi zai zo hannu. Wai za ka zo hannu. Don ka zarin gasa ka zai dan Allah ya cinye gobe zai yi. Yadda fa yake haka kake. Wani lokacin matsalar da ake samu kana barin shi ne ya riga kai ga ƙara. Ga mari, ga tsinka jaka. Ya zo ya ci mutuncin ka, ya ci mutuncin ka, ya tada zaune tsaye, yana gama kuma ya wuce police station. Sai ka ga an zo kama ka, sai ka ɗauka kai kaɗai ake nema za a kama. Shi ma wallahi kana kai shiga musu rai. Idan ka gano mutum, in ka yi niyyar haƙura, ka gano mutum in an haƙura magana za ta tsaya iya nan, kuma kaga abin da ya wuce a baya za ka iya ɗauka, to ba wani abu ba ne. A wanda ka gano shakiyi ne, jira yake kai ka kau da kai shi ya zo ka riga shi. Kar ka yadda wani kullum ce kanka ake yi. Sai ka ce ya neman ceto a lahira. Ka san akwai wani shi yana nan ba zai wa Allah yake wani sai aka je duk da ya sai an cece shi. Shi ba zai abin da ake so ba. Yanzu dan Allah malam, duk wanda kaji an ce an ceto shi, daɗi yake ji? Yanzu ka taɓa ji a ce ai ji aka ceto wani a ɗakin matarsa kawai yana kwance yana bacci? Ha? Sai daga an ce an ceto shi a ruwa, an ceto shi a rijiya, an ceto shi a wuta, an ceto shi a hannun 'yan ta'adda. Amma ba za ka taɓa ji a ce an ceto wani yana cin nama. Eh? An ceto shi yana cin shinkafa. Kai da kanka za ka zauna kana wannan wani irin shirme yake mutane ne. Kamar ya aka ceto shi wani gida ce yana cin nama. Sai ka ji gaba ɗaya malam ya ba shi kana wannan kuɗi ne za ka yi ne kawai. To jama'a, abin yana da yawa, amma sakamakon yadda al'amari yake tafiya, ga agogo na tafiya, ga shi na san akwai waɗanda suke daga nesa. Hakuri za mu jama'a. An ce wai gaba ta fi baya yawa in Allah ya yarda.
Akwai ranar da za mu ƙara zuwa mu asasa wani karatu ne kama da wannan kuma a nan gurin. Mu ƙara zuwa mu asasa a wasu gurare, ai an fara kenan insha Allah. Babu gudu wai babu ja da baya. Eh? Wani ma yayi rawa bare dan makaɗi. Kai kana ganin mu da ma ka san in ka ji murya mu ka san me kake ji. To kuma menene mu fa dama iya abin da aka koya mana kenan, kuma iya abin da muka iya kenan. In ka ga wani abu ƙari ne akan wannan, amma asali mu dama abin da aka koya mana kenan, abin da aka so mu zama kenan. Kuma Allah ya sare muka samu wani ɓangaren. To saboda haka kamar yanzu aka fara. Akwai gurare daban-daban insha Allah da muke shirin gabatar da wannan muhazara, amma shawara ba ta riga ta tsaya ba tukuna, ba cimma matsaya ba. Insha Allah duk abin da ya tabbata mutane za su ji sanarwa daga baya. Saboda haka za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.